To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad, imamil awwalin wal akhirin, wa qa'idil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na biyu ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira ta 1447. Za mu yi wadda ta yi daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu yi majalisi na biyu cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani mai albarka wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka da kariya da ƙarin arziki da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya ta 24 a cikin Suratu Zumar insha Allah. Amma kafin mu tashi a karatun, akwai abin da yake da alaƙa da ayar da ta gabata, aya ta 23, Allahu nazzala ahsanal hadith, na cewar akwai waɗansu waɗanda wato suka zame, suka bar tafarkin daidai, suka fita daga cikin jama'ar da take bin, da take kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in al'umma, suke wato ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da'awa cewa wannan ayar hujja ce a gare su, saboda Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, cewa Allah ya saukar da mafi kyawun zance. To mafi kyawun zance ɗin kuma, kamar yadda fassara ta gabata, Alƙur'ani ne, don haka babu wani hadisi in ba Alƙur'ani ba. To wannan wato kuskure ne da zamiya da bin zuciya da bin son zuciya, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana Alƙur'ani da cewa shine ahsanul hadith, mafi kyawun zance, mafi kyan labari, domin a yi wato raddi ga waɗanda suke cewa Alƙur'ani asatirul awwalin, labarurrukan mutanen farko ne. Suna kawo labarurruka da suka je suka samo daga wajen ƙasashen Larabawa, kamar labarurrukan Farisawa, yaƙoƙinsu da suka yi da kuma irin tsare-tsarensu, sai su zo in an yi majalisi na dare sai su rinka ba da labari, suna faɗan abin da zai ɗauke mutane daga Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ce mustakbirina bihi samiran tahjurun, suna girman kai da wato bin Alƙur'ani, suna hirar dare da wato abin da suke zuwa da shi na labarurruka, kuma suna ƙaurace, suna yin zance wanda yake na ɓatanci ga Alƙur'ani, suna ƙaurace masa. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi raddi gare su kamar yadda ya raddi gare su a cikin Suratun Nahal, yayin da suka zo da Annadr ibn al-Harith ya zo da labarurrukansu, yana cewa ai waɗannan labarurrukan da yake zuwa da su daga su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukowa yake faɗan Alƙur'ani. Allah ta'ala ya yi musu raddi da cewa lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen da suke wato ƙaryata Alƙur'ani da shi harshe ne bobawa, ba balarabe ba, shi ko wannan Alƙur'ani harshe ne balarabe bayyananne. To don haka domin ai raddin asatirul awwalin, ai raddin cewa su da suke Alƙur'ani labaruka ne na mutanen farko, Allah ya ce shi ahsanul hadith ne, bai yi kama da labarin wata al'umma ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani ai yayi ishara ga gaskata ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Alƙur'ani ne da hikima, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su littafi shine Alƙur'ani da kuma hikima, shine wanda Imamu Shafi'i Ya fassara shi da cewa shine Alƙur'ani. Imamu Shafi'i ɗin nan Balarabe ne, Baƙuraishi, Al-Matlabi, daga gidan Banu Al-Muttalib, daga gidan Banu Al-Muttalib yake, Ibnu Hashim Ibnu Abdi Manaf. Saboda haka ma makusanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fahimtarsa ga Larabci, ina za a haɗa ta da fahimtar waɗanda yake ba su gama ma koyan Larabcin ba, ba su gama ma sanin wato hukunce-hukuncen nahawu, ballantana su shiga cikin balaga. To shi ko wannan asali ƙarsa yake a cikin Larabci, ya fassara a sunna da cewa, wato alhikma da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da ita, da cewa ita ce sunna, wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa Alƙur'ani yana hukunci tsakanin mutane akan abin da suka yi saɓani, kamar yadda Allah ya ce: "Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba liyahkuma bainahum fi ma ikhtalafu fi." Allah ya ce ya saukar da wato littafi ga annabawa domin littafin ya hukunci a tsakanin mutane, wato domin ya hukunci akan wato tsakankanin abin da mutane suka yi saɓani a cikinsa. Saboda haka Alƙur'ani da duk jinsin littafan Allah don su yi hukunci akan saɓanin mutane ne. To kamar yadda Alƙur'ani yake da wannan matsayi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya bashi wannan matsayi. Ya ce: "Wa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi." Ba mu saukar da littafi a gare ka ba sai dan ka bayyana musu abin da suka yi saɓani a cikinsa. Saboda haka kamar yadda Alƙur'ani yake bayanin saɓanin da ke tsakanin mutane, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin saɓanin da yake tsakanin mutane, wanda Allah ne ya bashi wannan matsayi. Saboda haka idan ka gaskata cewa Alƙur'ani yana hukunci da tsakanin mutane, kuma baka gaskata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hukunci tsakanin mutane ba, wanda yake shine sunna, wannan wanda yake wannan shine hadisai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to baka gama gaskata Alƙur'ani ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankali da a gaskata abin da yake na gaskiya wanda yake wajen ahlul kitab, wanda yake wajen ahlul kitab. Allah Maɗaukakin sarki ya kira da a gaskata shi, yayin da Allah ta'ala ya ce: "Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura." Sai Allah ya ce: "Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin." Yace ku zo da Attaura ku karanta ta in ku masu gaskiya ne. Wato kenan abin da ke cikin Attaura wanda ya gaskata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a zo a yi ƙalubale a kansa, Allah ya ce a yadda da shi. Saboda haka wannan yadda da abin da ke cikin Attaura wanda Alƙur'ani ya tabbatar da shi, ba ce ba yadda da wani, wato ba rashin yadda da Alƙur'ani ba ne, ba kuma nuna kan cewa Alƙur'ani shine kaɗai wato hadisin da za a yarda da shi ba. Haka zalika Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik." In kana shakka a cikin abin da muka saukar ya zuwa gare ka, ka tambayi waɗanda suke karatun littafi gabaninka. To in ku zai tambaye su, ya nuna kan cewar wato abin da suka faɗa masa wanda yake tabbatar da abin da yake a kai, zai gaskata su a kansa, zai gaskata su a kansa. Shi yasa kuma Allah ya sifanta Attaura wadda ba a canja ta ba da cewa a cikinta akwai shiriya da haske. Yace: "Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur." Mun saukar da Attaura, a cikinta akwai haske da kuma shiriya, akwai shiriya da haske. Saboda haka duk wannan baya kora cewar wato abin da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ƙari akan abin da ke cikin Alƙur'ani, bai fitar da wannan daga cikin kasancewarsa daga abin da za a yi imani da shi a aiki da shi ba. Kuma shi kansa ambatan hadisi da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi ne ya ambace shi da alhadith, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Wataran Abu Huraira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulallah, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama? Wane ne ya fi kowa arziki da samun cetonka ranar alkiyama?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce, ya Aba Huraira, ma kuntu ahsibu anna ahadan yas'aluni hadha ghayrak min lima ra'aytu min hifsika ala alhadith. Yace ban tsammanin cewa wani zai tambaye ni wannan ba ba kai ba, saboda abin da na gani na kwaɗayinka akan hadisi, na kwaɗayinka akan hadisi, wato akan jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Saboda haka shi kansa ya ambaci sunnarsa da cewa hadisi ce, ya bata wannan suna. Kuma wataran ya ce masahabbai, man yabsutu thawbahu fayadhummu ma adhkuruhu min hadisi. Sai Abu Huraira ya shimfiɗa tufarsa, ya ce waye zai shimfiɗa tufarsa sai ya tattara shi na daga abin da ya ji na hadisi na. Abu Huraira ya shimfiɗa bargonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kamfata a ciki, ya sake kamfata a ciki, ya sake kamfata a ciki, ya ce ma Abu Huraira ya lulluɓe. Ya lulluɓe, ya ce tun daga nan bai manta wani abu da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A cikin sahabbai shi yasa ya fi kowa yawan hadisai, tare da cewa shekara 4 yayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda yake cin karo da Alkur'ani ba. Kuma wanda ya yi imani ya karɓi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Alkur'ani ne. Saboda haka kafa hujjar da suke da cewa ai Allah ya ce littafin Allah shine ahsanul hadith, saboda haka ba wani hadisi da za a karɓa, wannan babu wata fuska ta hujjar da ta hujjatayya da shi a cikin harshen Larabci. Domin cewar Alkur'ani ahsanul hadith ne, ka yadda, wannan bai kora kan cewa akwai kuma wani hadisi wanda yake da zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai imani da shi ba, tunda ayar ba cewa ta yi kar a yadda da wani hadisi in ba Alkur'ani ba. Amma cewar Allah Maɗaukakin sarki da ya ce a cikin suratul Mursalat, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da kuma na'am, a cikin suratul Mursalat da kuma cikin suratul A'raf, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wani zance ne za su bayan Alkur'ani suke yin imani da shi? Ai waɗannan ga waɗanda suka ƙaryata Alkur'ani ne, cewa suna neman wani abu ne wanda yake ba Alkur'ani ba, tunda ai shi hadisi yana cikin Alkur'ani. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Alkur'ani, tunda Allah Alkur'anin shine ya ce ya tabbatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka fassara cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Alkur'ani kuma mu ne za mu tsare shi. Cewa tsarewar Alkur'ani wannan Allah ya tsare shi da ƙudurarsa da mu'ujiza ta Alkur'ani, ba yadda za a yi a canza shi. Shi kuma to wannan ayar ta ƙunshi tsare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya tsare sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yanda ya tayar da malamai masana ilimin hadisi wanda suka kafa ilimi mai na ƙashin kansa, wanda aikin wannan ilimi shine ya tantance abin da ya inganta da abin da bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yayin da Khalid ibn Abdullahi al-Qasri ya kashe Ja'ad ibn Dirham, sai wani daga cikin 'yan bid'a yake cewa mun kirkiro hadisai dubu dubunnai na ƙarya suna kan harshen mutane, mun sa mutane sun yi azumi a ranar da ba ranar azumi ba, sun yi buɗe baki a ranar da ba a ranar da take ranar azumi, wato domin ya sanya shakka a cikin umumin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya san cewa kashe shi za a yi, don ya daɗa ƙara ɓarna a ƙarshen rayuwarsa. Ya ce wato abin da ma kuke da shi ai watakila duk ya cakuɗa da hadisan ƙarya waɗanda mun yaɗa su ana ta faɗansu. Sai ya ce ya kai maƙiyin Allah, muna da wato zaratan malamai jahabiza irin su Abdullahi ibn al-Mubarak, irin su Abu Ishaq al-Fazari, irin su Musa ibn Harun al-Hammal, za su rairaye ƙaryar da kuka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su watsar da ita, gaskiyar ta tabbata. To wannan shine tsare kiyaye Kiyaye sunna kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye Alƙur'ani, amma ta hanya daban. Allah ya kiyaye sunna ta hanyar wato hidima ga wannan ilimi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a duniyan nan yanzu babu ilimin da aka hidimta ma, aka ci gaba da hidimta masa irin ilimin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato rashin ingantaccen sanin larabci shi yasa waɗannan suka makance, suke hujja da aya a inda ba mahallin hujjarta ba. Don haka wannan ayar ko kaɗan ba ta yi nuni ga cewar wato ba a imani da wani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda Allah ya kira Alƙur'ani ahsanul hadith. Ƙwarai, Alƙur'ani shine ahsanul hadith, kamar yadda jiya muka ambata fuskar wato mafi kasancewarsa mafi kyawun zance, wanda daga cikin kyansa ne Allah Maɗaukakin sarki bai bar fassararsa ba a hannun kowane irin a hannun kowane irin watsatse, sai ya sanya danka fassararsa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Muka saukan maka da Alkur'ani domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. Bayanin a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya danka shi. Saboda haka bayanin kyakkyawan zance shi ma kyakkyawa ne, bayanin ahsanul hadith shi ma ahsanul hadith ne. Don haka wannan insha Allahu shine bayanin da zai kawar da wannan shubuha da suke kawowa, wadda ba dalili ba ce, ba ma wani abu ne na rikitarwa ba a ciki, sai ga wanda yake ya zamanto rikitacce, girman kai ko bin son zuciya ko jahilci ya sanya shi ya makance, ya kasa fahimtar Alkur'anin da yake karantawa. Allah ka fahimtar da mu Alkur'ani, ka fahimtar da mu sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Faddal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama, to wanda yake tsare mummunar azaba da fuskarsa a ranar alkiyama, wato zai yi daidai da wanda yake irin da wanda yake cikin ni'imar Allah saboda imaninsa da Alkur'ani. Ba a faɗi abin da aka yi wato muƙarana da shi ba saboda saninsa da kuma bayyana kan cewar wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi ba za ka samu mai shirya a gare shi ba, bayan Allah ya ce masu kyakkyawan masu tasirantuwa, tasiri na haƙiƙa da sauraron Alƙur'ani su ne shiryar. Wannan shine misalin shiryar Allah da yake shiryar da wanda ya so da ita. Wanda kuwa duk Allah kuwa ya ɓatar da shi ba za ka samu mai shiryarwa a gare shi ba. To wannan wanda yake ɓatacce shine misalin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yadda makomarsa za ta kasance. Yanzu wanda yake tsare kansa daga mummunan azaba da fuskarsa, wato yaya halinsa zai kasance? Wannan kinaya ne na halin da za a jefa azzalumai cikin wuta a tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce wa man amila sayyi'atan fakubbat wujuhu wa man ja'a bisayyi'a wa man ja'a bisayyi'ati fakubbat wujuhuhum finnar. Waɗanda wanda kwadi ya zo, waɗanda suka zo da mummuna, za a kifa su akan fuskokinsu a cikin wutar jahannama. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makana wa adallu sabila.
Waɗanda ake tayar da su ya zuwa ga wutar jahannama akan fuskokinsu. Wato za a jefa 'yan wuta cikin wuta akan fuskokinsu, saboda hannuwa wanda idan wani abu ya zo samun mutum, mafi alfarmar gaba a jikin mutum ita ce fuskarsa. Daga wani abu ya zo zai same shi, sai ga ya kare kansa da hannunsa don ya tsare fuskarsa, saboda ita tafi komai wato ɗaukaka da martaba a jikin ɗan adam. To yayin da ya zamanto an ɗaure hannun saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki zai ce a yi da ‘yan wuta, huzuhu faghullu, ku kama shi ku ɗaure shi. Ɗaurin wanda za a yi ɗauri ne wanda za a haɗa hannuwa da wuya sakandami. Saboda haka ta yaya idan ya ga in aka tashi jefa shi a cikin azabar wuta, ba yadda zai kare fuskar tasa da wuta, sai dai ita fuskar ita ce za ta ɗanɗani wutar, wato kamar ita ce take kare wutar ga kansa, bayan ita ce tafi komai cancantar a kare ta. To wanda yake ya zamanto shine zai kare azabar kansa da fuskarsa, kuma azabar nan mafi munin azaba a ranar alkiyama, ya halinsa zai kasance? To wannan ya nuna mafi munin hali na waɗanda suke ƙaryata manzanni, waɗanda suke ƙaryata annabawa za su kasance a kai. To sannan kuma bayan nan Allah ya ce waƙila lizzalimina, aka ce da azzalimai, su ne waɗanda suka ƙaryata manzanni, waɗanda suka zalunci kansu da kafirci da saɓon Allah, zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna tsorortawa, wato ku kasance kuna aikata abin da kuka nema ma kanku, domin alkasb shine abin da ka nema ma kanka. A nan wajen sai Allah bai ce zuqu ma kuntum ta'malun ba, ku ɗanɗana abin da kuke aikatawa, duk da yake aikin ne, domin a wannan muƙamin muƙami ne na cewa me yasa irin wannan al'amari ya zo ga waɗannan bayin Allah, yaya aka yi suka shiga cikin irin wannan halin tsananin azaba da ba su iya kare kansu daga gare ta sai da fuskarsu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewar wannan za a ce musu ana wato aka ce da su ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna nema ma kanku, wato kuna aiki domin sa, domin alkasb, wato kamar yadda kake tafiya a kasuwa ka je kai tsororin abin da za ka ci da abin da za ka samu riba, kamar yadda kake tafiya wajen aiki, kamar yadda kake tafiya wajen noma, duk wannan duk alkasbu ne, abin da kake nema ma kanka ka amfanar ma kanka da shi. To su abin da suka nema ma kansu domin amfanin kansu shine abin da ya tike da su a cikin wutar jahannam. Wato ma'ana ba Allah ne ya tilasta su suka yi wannan ba, su suka je suka nema ma kansu wannan aiki, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yanke hanzari, ya aiko manzanni, ya bayyana gaskiya, ya baka ikon fahimta, ya baka ƙwaƙwalwa wadda za ka gane gaskiyar gaskiya, ka gane ƙaryar ɓata. Amma girman kanka, girman kai da son zuciya shi ya sanya ka ƙi risinawa ka karɓi gaskiya, domin dama alamar gaskiya kenan, watsar alamar girman, wato ma'anar girman kai kenan, watsar da gaskiya da wulaƙanta mutane. To saboda haka yayin da ya zamanto sun shiga cikin wannan azabar, sai Allah ya tunatar da su da halin da suke da shi a cikin nan duniya, domin kuma wannan ya zamanto wa'azi ga duk wanda yake da sauran rayuwa kan ya bar tafarkin ƙaryata manzanni, domin shi sakamakon ƙaryata manzanni ɗin shine Allah yake bayyanawa a nan wajen. Kamar yadda Alƙur'ani yake faɗan sauran abubuwa na gaskiya, haka nan abin da wannan Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani na wannan azabar da take za ta afku, haka ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya rantse, inna azabar rabbika lawaqi, azabar Ubangijinka mai afkuwa ce. Rantsuwa Allah ya yi akan wannan. Saboda haka wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa gaskiya ne, abin da yake gaba kenan. Nan Allah ta'ala ya ce waƙila, aka ce, an ce, wato domin kamar ana ba da labarin har an yi abin, domin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin samuwarsa ranar alkiyama, saboda yaƙinin tabbacinsa kamar har an zo an yi ne, domin a wajen Allah kamar yanzu ne.
Allah maɗaukaki, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ce da kuke kidayawa. Saboda haka abin da zai faru a wajen Allah tamkar gashi har an yi ne. Kuma irin abubuwa Allah yana nuna irin waɗannan abubuwa ga waɗansu. Wani sai ka ga ya yi mafarkin tashin alkiyama ɗin, ya ga an yi tashin alkiyama ɗin, ya gan shi ƙuru da muzu kamar abin ya faru. Wannan abin ya zamanto ya yi tasiri a rayuwarsa, saboda ruhinsa Allah ya hangar da shi da abin da zai faru tamkar yanzu ana faruwa. Kuma ai Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misalai na yanzu abin da muke gani na wato na majigi da film, wanda za a kawo maka wani abu wanda bai faru ba, a suranta maka shi ka gan shi tamkar yana faruwa yanzu, ya zamanto ka samu ƙarin ilimi da sakankancewa akan gaskiyar abu. To balantana kuma abin da Allah yake faɗa, to sai Allah ya ambace shi da sigar fi'ilul madi, da sigar ba da labarin cewa tamkar ma abun ya riga ya afku. To sannan Allah ta'ala ya ce kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suke gabaninsu sun ƙaryata. Ba ambaci abin da suka ƙaryata ba domin a wato a kamanta su da halin waɗanda suke ƙaryatawa a lokacin. Domin su ɗin da Allah ya ce waɗanda suke gabaninsu ana nufin masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zamanin farko da ma zamanin da zai zo baya har ya zuwa ga wannan zamanin namu. Waɗanda suke gabanin waɗannan sun ƙaryata kamar yadda waɗannan suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mecece ƙaryatawar tasu? Sun ƙaryata Alƙur'ani cewa ba Allah ne ya saukar da shi ba. Sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba Allah ne ya aiko shi ba. Sun ƙaryata labarurrukan da ya zo da shi cewa ba daga Allah yake ba. Duk sun ƙaryata ranar lahira cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, cewa wannan rayuwa ce kawai ta duniya. Duk wannan jinsi ne na ƙaryatawar. To saboda abubuwan da kafirai suke ƙaryatawa jinsi daban-daban ne, wanda ko a ina a Alƙur'ani Allah yana ware wani jinsin kafircin nasu da ƙaryatawar tasu ya ambata. To shi yasa a nan sai ba a ambaci abin da suke ƙaryatawar ba, sai kawai Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa'azi, ya ce waɗanda suke gabaninsu su ma fa sun ƙaryata, ai sun ƙaryata manzanni akan cewa azaba za ta zo musu. Fa'atahumul azab, sai azabar ta zo musu, min haythu la yash'urun, ta inda ba sa sani, wato ta inda ba sa tsammani. Sun ƙaryata cewar azaba ba za ta zo musu ba, kamar yanda kafirai suka rinƙa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna faɗa masa, qul in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. In wannan gaskiya ne daga Ubangijinmu, to ka zo mana, kai mana wato ruwan duwar watsu, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Haka suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sun masa shaida akan cewa ba maƙaryaci ba ne, bai taɓa ƙarya ba kuma baya ƙarya, amma suka ƙaryata shi suke masa irin wannan wato a ‘yar ƙure. To waɗanda suke gabaninsu al'umomi waɗanda yake sun san su, to su ma haka suka ƙaryata zuwan azaba, sai azabar ta zo musu ta inda ba sa tsammani. Ma'ana ta inda ba sa tsammani, lokacin da ba sa shirin, ba su taɓa tsammanin cewa azaba za ta zo musu ba, sai azabar ta zo. Kamar da sassafe kowa ya tashi, mai tafiya gona ya tafi gona, mai tafiya kasuwa yana hanya, mai tafiya ofis yana hanya. A lokacin nan sai azabar Allah ta zo. Ba sa taɓa tsammanin kan cewar azabar za ta zo musu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'iza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzarin. Idan azabar ta sauka akan farfajiyarsu, to asubancin waɗanda aka gargaɗe su ya mugusta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai hari ga abokan gaba bayan kiran sallah asuba da sassafe, domin yana saurarawa don ya ji ko za a yi kiran sallah, domin a san cewar waɗannan musulmi ne. In bai ji kiran sallah ba, to wannan dalili ne akan cewa a far musu da yaƙi. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai musu hari kamar yadda ya ma Khaibar, ya ce Allahu akbar, kharibat Khaibar, inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarin. Ya kabbara ga Allah ya ce Khaibar ta ruguje, ta mutu, ta zama fako. Mu idan muka sauka a farfajiyar mutane, to asubancin waɗannan mutane da aka gargaɗe su ya mugusta. To shine ta inda ba a tsammani.
Faja'ahum ba'suna bayatan aw hum qa'ilun, sai azaban mu ta zo musu cikin dare ko kuma suna cikin baccin rana. Sun sakankance, an cire tufafi, an cire tufafi, ana shan iska. Lokacin da kafi komai jin kana cikin aminci, to baka san kan cewa ba a aminta daga makircin Allah ba. Allah zai iya kama ka a koyaushe, saboda dukkanin abin da ke cikin sama da ƙasa rundunonin Allah ne, rundunonin Allah ne. Sai Allah ya kama ka ta inda baka tsammani. Ka duba ka ga yadda Allah ya kama mu, ya riƙe mu da corona. Abin da baka ganinsa, baka ganinsa, baka ganinsa, ballantana ka ce za ka kare kanka daga gare shi. Ba za ka san lokacin da zai shiga jikinka ba. Ka duba ka ga yadda idan wanda ya kamu da wannan cuta aka zo za a binne shi, irin kayan da ake sawa kafin a ce za a binne shi, don an tabbatar tana nan. To wadda kuwa ba a tabbatar tana nan ba, ba san ta inda za ka kare kanka daga gare ta ba. To wannan misali ne da Allah ya buga mana na wato rundunonin Allah. Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Rundunonin sama da ƙasa na Allah ne, kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. To wannan gargaɗi ne ga cewar idan duk waɗanda suka ci gaba da ƙaryata saukar azabar Allah da ƙaryata manzannin Allah, to abin da ya samu waɗancan waɗanda suka gabata haka zai same su, su ma azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammani. Yayin da azabar ta zo musu, sai Allah ya ce fa azaqahumullahu al-khizya fil hayati dunya, sai Allah ya ɗanɗana musu wato wulaƙanci a rayuwar duniya, wulaƙanci a idan halitta, domin haka za a ci gaba ana ta tsine musu, ba wanda zai ambace su da alkhairi, ba wanda zai ambace su da kirari da yi musu kyakkyawar addu'a, sai dai a ce fa bu'dan lil qaumi zalimin, nisa ya tabbata ga mutane azzalimai. Ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Thamud, ala inna adan kafaru rabbahum, ala bu'dan li ad. Haka duk Allah, haka duk wato za su kunyata a wajen halittar Allah, kuma su kunyata a wajen Allah, su kunyata a wajen Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki zai biyar da tsinuwa a kansu. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Muka biyar da tsinuwa a gare su a wannan rayuwar ta duniya, sannan a lahira suna cikin waɗanda za a mugusta. Wato kunya a duniya a bar neman tsarin Allah ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa yana addu'a na samun kyakkyawan ƙarshe a cikin dukkan al'amura da tsira daga kunyata a duniya. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Wato Allah ka kyautata mana ƙarshe a cikin dukkan al'amuranmu, ka tsirar da mu daga kunya a duniya da kuma azabar lahira. Amin. Saboda ɗan adam Allah ya halicce shi mai son izza ne, mai son kyakkyawan ambato ne, mai son yabo ne, mai son a rinka ganin darajarsa ne. Saboda haka duk abin da zai tozarta shi baya son wannan. Shi yasa ya zamanto yana daga cikin kaba'irul dhunub kan ka tozarta ɗan uwanka musulmi. Kafa bil mar'i ithman an yahqira akahu al muslim. Ya ishi mutum laifi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, saboda in ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi zaka kunyatar da shi, kuma alkunya jinsi ne na azabar da Allah yake yi ma waɗanda suka ƙaryata manzannin Allah. Don haka bai cancanci kai haka ga ɗan uwanka musulmi ba, domin ga su waɗannan Allah ya ɗanɗana musu a wato kunyata a wannan rayuwa ta duniya, shine ya kunyatar da su ta halaka su mummunan halaka, ko dai a nutsar da su, ko a sa ƙasa ta haɗiye su, ko a yi musu ruwan wato duwatsu daga sararin samaniya, ko iska, ko kuma tsawa, ko kuma dai jinsi daban-daban daga cikin jinsin azabobin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya kiyashe mu. Ko kuma a karkashe su, a ribace su, a mayar da su bayi, kamar yadda ya faru ga wato waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Badar, aka kakkama su, aka kakkashe su, aka jefa su a cikin rijiyar Badar. Sannan Allah ya ce wal azabul akhirati akbar, kuma wallahi azabar lahira ta fi wannan girma. Wannan Allah ne yake rantsewa a haka, cewa duk abin da ka gani na irin tsanani na azabar duniya, to azabar lahira ta fi wannan girma.
Wannan ya ishe mu wa'azi kan cewar lahira, azabar lahira haɗari ce. Azabar lahira wato a bar a nemi tsari daga gare ta ne. A bar a nemi tsarin Allah daga gare ta ne. Saboda gashi nan Allah ya rantse da lam almuwatti'a lil qasam, wadda take shimfiɗa ga ƙarya, cewa rantsuwa azabar lahira ta fi girma. Law kanu ya'lamun, da a ce sun sani. Wato da sun sani, da ba za su yi ma kansu abin da zai sanya su su ɗanɗana azabar kunyata ba. To wannan kaga wa'azi ne cewa to yanzu ku ku sani. Su da a ce sun sani cewa abin da ke gabansu kenan, da ba su ƙaryata manzanni ba. To waɗanda suke ƙaryata manzanni yanzu, to su sani, tun daga shi sani ya zo musu. Don haka wannan ya ishe mu wa'azi kan wato kada mu ce za mu aminta da azabar Allah. Inna azaballahi ghairu ma'mun. Inna azaba rabbika ghairu ma'mun. Inna azaba rabbika ghairu ma'mun. Azabar Ubangijinka ba abar amincewa bace. Dan ita ba azaba bace wadda zaka ce zaka fuskance ta da haƙuri. Wane kai? Wane kai? Allah bai halicci haƙurin da zai jure ma azabarsa ba. Allah bai halicci wannan haƙurin ba. Tunda azaba ce wanda Allah ta'ala zai ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duk ɗaya ne a gare ku. Don Allah bai halicci haƙurin da zai jure ma azabar Allah ba. To saboda haka kaga da Allah ya ce law kanu ya'lamun, ina ma da sun sani. To kaga wannan rahamar Allah ce da Allah ya ba mu sani, domin kada mu da na sani lokacin da za mu ce ina ma da na sani, yanzu mun sani. To sannan sai Allah ta'ala ya ce,
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce, walaƙad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'an. Wallahi haƙiƙa mun saba ma mutane misali a cikin wannan alƙur'ani, mun saba ma mutane a cikin wannan alƙur'ani daga dukkan misali. Wato Allah ya, wannan yana daga cikin wato magana akan alƙur'ani da Allah yake yi da kansa, cewa haƙiƙa mun buga a cikin wannan alƙur'ani daga dukkan misali, la'allahum yatadhakkarun, domin ƙaunar cewa su wa'aztu, wato ya zamanto wa'azi a gare su. Almathal shine abin da zai kamanta wani abu da wani abu. To domin shi ita zuciyar ɗan, ita ƙwaƙwalwar ɗan adam, ba abin ɗaya daga cikin hanyoyin samun ilimi ga ɗan adam shine ta hanyar kamanceceniya, ta hanyar almathal, a buga misali. Shi yasa zaka ga dukkan yare yana da abubuwa na karin magana, wanda karin magana ɗin za ka ga ba wani abu ba ne illa buga misali. Buga misali a ce kamar kaza, kamar kaza. To Allah ya ce daga dukkan misali Allah ya buga shi a cikin Alkur'ani domin mutane su wa'aztu, wato domin wato su sami ilimi, ilimin da zai sanya su ya zaburar da su ya zuwa ga aiki. Allah ya buga misali na masu shirka da masu tauhidi. Allah ya buga misalin tauhidi da misalin shirka. Allah ya buga misalin gaskiya da misalin ƙarya, kamar yadda ya ce, kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil.
Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nas, ya ce anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Fa amma az-zabadu fa yadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Kaga yanda Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya, kamar ruwa ne da ya zo, kaga in aka yi ruwa sai ya kwaso abubuwa masu amfani, abin da yake zai amfani sai ya tabbata a bayan ƙasa, amma kuma abin da yake watsatse fa yadhhabu jufaa'a, sai ya tafi ya zamanto kumfan teku, ka gan shi mai yawa amma sai ya ga babu komai. Haka ƙarya take, ita ko gaskiya sai ta tabbata. Haka nan ma wajen wato masu zuga zigi, idan suka ɗauki zinare suka ƙona shi a cikin wuta, sai ka ga abin da yake shine na amfanin sai ya tabbata, abin da ku yake na wato ƙarafuna waɗanda suke ɓata zinarin daga kasancewarsa sumul zinare, sai ka ga sun tafi kamar kumfa. To haka nan Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. To haka nan kuma Allah ya buga misalin aljanna da wuta, ya buga misalin 'yan aljanna da buga misalin 'yan wuta, ya buga misalin muminai da misalin kafirai. Duk waɗannan misalai ne Allah yake bugawa a cikin Alkur'ani domin kusantar da gaskiya. Ya ce la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'astu. To haka wani yana nuna mana rahamar Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicce mu, shi ya san hanyoyin da za su shiga cikin zukata, da gaskiya za ta shiga cikin zukatanmu. Saboda haka ya buga irin waɗannan misalai. Shi yasa malamai suka rubuta akan amsalul Qur'an, misalan da suka zo a cikin Alkur'ani. Kuma wannan yana nuna mana kan cewa duk inda Allah kaga ya buga misali, to ka kasa kunne, ka tsaya kai zurfin tunani a cikinsa, za ka samu abubuwan da za su sanya maka wa'azi, su buɗe maka ƙofofin fahimta. Sannan Allah ya yabi Alƙur'anin, tunda a cikin Alƙur'anin Allah ya buga misalai, ya ce ƙur'anan Arabiya, Alƙur'ani balarabi. Wannan kirari ne ga Alƙur'ani cewa balarabe ne. Shi kansa wannan sai ya tabbatar da martabar larabci, domin yayin da Allah ya yabi Alƙur'ani da cewa balarabe ne, ya nuna abin da aka sifanta da shi abu ne wanda yake maɗaukaki a wajen Allah. Shi yasa a wurare da yawa haka Allah yake ta sifanta Alƙur'ani da cewa balarabe ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, da kuma tanzilun wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Da yare balarabe mabayyani. Kaga sai ya sifanta cewar mabayyani ne, domin babu yaren da za ka yi bayani da shi irin yaren Alƙur'ani, irin Alƙur'ani, irin balarabe, yayin larabci, saboda isassa matuƙa wajen bayani. Shi yasa za ka samu dukkan yarurruka sun aro kalmomi daga larabci, kalmomi iri-iri a cikin yaren Turanci da Faransanci, asalinsu larabci ne. Cakuduwa da larabawa, don suna ganin larabawa suka ga kan cewa waɗannan haƙiƙa sun fi su. A da fa a lokacin Andalus, idan mutane suka zo daga Germany, suka zo daga Vikings waɗanda suke gangarowa daga can wajen su Denmark da Sweden da Norway, in suka gangaro suka zo a ƙasar Andalus, suka ɗan sami 'yan kalmomin larabci, idan suka koma ƙasarsu in suna magana sai ka ga suna jefa kalmar larabci. Wai wannan yana nuna kan cewa an waye. Kamar yanzu ne yadda za ka ga ɗan boko yana "Yes, of course," wai shi ya iya larabci. To a can a lokacin nan a jefa kalmar larabci shine yake nuna kan cewa wannan haƙiƙa ya waye, ya ci gaba. To wannan har yanzu kuma Allah ya tsare alkadarin larabci. Yaruka suna canzawa. Ko larabci ɗin ma muna gani larabcin da ake darijiya da shi daban ne, yana canzawa. Za ka ga an sassaka masa kalmomi daban-daban, amma Allah ya tsare larabci saboda Alƙur'ani, ya tsare harshen Alƙur'ani. Saboda haka wannan kirari ne ga harshen larabci. Kuma duk abin da za ka ga waɗansu suna kuskure, sai ga suna sakin bakinsu akan wajen sakin bakinsu akan larabawa, sai ka ga hatta ma jinsin gabaki ɗaya suke suka da harshen suke suka. In ka soki harshen larabci, wannan alama ce ta munafunci. Kamar yanda Malamai suka tabbatar. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan da bayanai masu yawa a cikin Iqtida Siratul Mustaqim. Yana da haɗari ka rinka nuna wato aibi ga larabci, domin wannan ya wato kana kaskantar da abin da Allah ya ɗaukaka ne. To Allah ya ɗaukaka Alƙur'ani da cewa Ƙur'ani ne balarabe, ghairi zi iwajin, ba ma'abucin karkata ba. Babu karkata a harufa, a lafuzan Alƙur'ani. Babu yanda zaka samu an kawo wani lafazi. Kun san dukkan masu iya wato yare, dukkan masu iya yare, kun san akwai abin da ake ce ma annaqd, wato jinjina zance. Wannan fanni ne na ilimi. Idan aka kawo kasidar wanda ya kasida, sai a ce ai da ba wannan kalmar ya kamata ya faɗa ba, ga irin kalmar da ya kamata ya faɗa. Ko in ya kawo wani misali ko wata karin magana, a ce a'a, ai da waccan karin magana ya kawo da ita tafi dacewa. Ba wanda zai kawo maka wanda ya ma Alƙur'ani haka, saboda baka isa kai wannan ba, saboda mu'jiz ne. Wanda duk ya ce zai ma Alƙur'ani wannan, to shine zai tona ma kansa asiri. Kamar al'a'asha da aka ce ya zo da wani abu da ya kama da Alƙur'ani, ya ce kuna so in mayar da kaina abun dariyar al'umma, ya zamanto a cikin tarihi ane min dariya? Waye sai ya kawo wannan? To wanda ko ba isa a kawo shi ba, to ba isa a ce za a yi suka a samo karkata a cikinsa ba. Haka zalika babu karkata a cikin ma'anoninsa. Ba wata ma'ana ta Alkur'ani da za ka zo da za ka ce ai ga wani theory na atomic physics ko na theoretical physics ko wani abu da chemistry ya zo ya yi ya nuna kan cewa abin da Alkur'ani ya zo da shi ba daidai ba ne. Sai dai physics ya karya, ba Alkur'ani ya karya ba. Babu yadda za a yi. Allah ya ce ghaira dhi iwajin, ba ma abucin karkata ba. La'allahum yattaqun, domin su samu taqwa. To kuma wannan wata fuska ce. Wancan an ce la'allahum yatadhakkarun, dan su wa'azu. Wa'azi shine magana, wato ka ji ka san abin da zai sanya ka ka bi daidai. To shi kuwa taqwa abin da idan ya shine abin da zai sanya, wato ilimin da zai baka jin cewar lallai ka ɗauki mataki na kare kanka daga azabar Allah, wato ilimi da zai saka ka gaskata haɗarin da kake ciki, kuma ka ɗauki tafarkin bin Allah, ka ji tsoron kafirci, ka ji tsoron safar Allah, saban Allah. Sannan Allah ya ce daraballahu mathala. To Allah ya buga misali. Bayan sai da ya shimfiɗa ya ce Allah yana buga dukkan misalai a cikin Alkur'ani, to sai ya kawo wani misali a nan. Ya ce daraballahu mathala, Allah ya buga misali, rajulan fihi shuraka. Allah ya buga misali na wani mutum, wato bawa ne, fihi shuraka, yana da iyayen giji, mutashakisun, masu jayayya da juna, wa rajulan salaman li rajulin, da kuma wani mutum bawa subul yake ga wani mutum, ga ubangida guda ɗaya. Hal yastawiyani mathala, za su zamanto daban a wajen buga misali? Yanzu wanda yake da iyayen giji daban-daban, mutum bawa ne guda ɗaya, amma kowa yana da iko a kansa. Wani ya ce shi so yake yi a buɗe masa taga, je ka buɗe tagan nan. Shi kuma ɗayan ya ce kar ka kuskura ka buɗe tagan nan. Hatta ma'aikata ana samu, kaga ma'aikaci ya samu conflicting orders, odoji daban-daban daga basa-basansa. Kowane cibayyo ya ce masa ga abin da zai yi, wa zai bi? Sai ya rikice. To wannan shine misalin wanda yake shirka. Wanda yake shirka haka zai zamanto bawa ga soyace-soyacen rai masu cin karo da juna. To za ka kamanta shi da wanda yake shi kuma ubangidansa guda ɗaya ne, ya keɓanta da shi, shi ne yake bin umarninsa. Wanne ne zai fi sauƙi ga wannan bawa? Wanda yake da ubangida ɗaya ya fi sauƙin biyayya, ya fi samun aminci, ya fi samun kwanciyar hankali. Domin shi wancan kullum a cikin tashin hankali yake. Ya kasa saba ma wannan, ya kasa biya ma buƙatar wancan. Saboda haka kullum yana jin tsoro, bai yi abin da wancan ya ce ba, kuma bai tsira daga fushin wancan ba. Saboda haka zai kwana babu bacci. Shi ko wannan ya zai kwana cikin nutsuwa, an ce masa yayi, yayi. To wannan shine misalin mumini. Ya bi Allah, hankalinsa a kwance. Amma yayin da duk ka bi wani Allah, yayin da duk baka bi Allah ba, to ka zamanto bawan shuraka a mutashakisu. Dan duk wanda bai bi Allah ba, to iyayen gijinsa ku suna da yawa. San ransa yana nan, sannan duk kowa ma sai ya mayar da shi bawa. Duk ran da baka bauta ma Allah ba, baka da yanci, kowa ma sai ya mai da kai bawa. Kowa ma sai ya, ka duba bayin duniya.
Yanda suke zamantowa, kowa ma sai ya mai da su bawa. Saboda haka babu ainihin rashin yanci irin shirka, babu kuma yanci irin tauhidi. To shi yasa sai Allah ya ce za su yi daidai a misali, sai Allah ya ce alhamdulillah, shi kansa ya ba ma kansa, dukkan yabo ya tabbata ga Allah a wajen bayyana gaskiya da shiryar da jahilai kan su gane su fahimta domin su sami ilimi wanda za su yi aiki da shi. Bal aktharuhum la ya'lamun, amma mafi yawan su ba sa sani. Sannan Allah ta'ala ya ce innaka mayyit, haƙiƙa kai zaka mutu, wa innahum mayyitun, kuma haƙiƙa su ma za su mutu. Wato kowa zai mutu. Saboda haka ita mutuwa ba abin aima wani dariyar keta da ita bace, saboda tana kan kowa. Don haka da suke kamar yadda ya zo, duk da yake ban ga riwaya a kai ba, masu tafi waɗansu daga cikin masu tafsiri sun bayyana, Shehu Abdullahi ma ya ambata a cikin tafsirinsa, yana cikin Baidawi da sauransu, cewa kafirai yayin da suka kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, bai rasu ba, suke cewa a wai har yanzu baka mutu bane? Wato su ne masa dariyar keta da mutuwa. To akwai raddi da yafi wannan? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu kuma su ma za su mutu. Wannan ayar Sayyidina Abubakar ya karanta ta ga sahabbai yayin da suka rude, suka shiga cikin ɗimuwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ajali ya sauka. Har Sayyidina Umar yana cewa duk wanda ya ce Annabi ya rasu sai ya sare wuyansa. Da ya zo da ya hau kan mimbari, wannan ayar ya karanta, ya karanta innaka mayyitun wa innahum mayyitun, sannan ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. To sannan hankalinsu ya nutsu. Sannan Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan ku kuma a ranar alkiyama nan ga Ubangijinku za ku yi husuma, za ku yi husuma a nan gaba, a nan ga Ubangijinku, wato dukkaninku. Zubair ibn al-Awwam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, yanzu dukkan husumar da muka yi a nan duniya sai mun sake yin ta a gaban Allah? Ya ce na'am, sai kun sake yin ta a gaban Allah. Ya ce masa na'am, sai ya ce innal amra idhan la shadid, to al'amarin mai tsanani ne. Duk wata husuma da aka a nan za a sake yin ta a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalul khasmaini yawmal qiyamati jaran, farkon masu husuma ranar alkiyama makwabta biyu, makwabci da makwabci. Saboda su ne kullum yau a yi rigima akan rariya, yau a yi rigima akan hanya, yau a yi rigima akan shara, yau a yi rigima akan a indararo, yau a yi magana akan hayaki, yau ko kwatami. Duniya ba a yayin kwatami sai a nan. Ina ake yayin kwatami in ba al'ummarmu ba? To sai an sake ta. Haka zalika ma tsakanin masu mulki da marasa mulki, za a zo, ya zo a cikin asar, za a zo da shugaba ja'iri azzalimi mai ha'inci ranar alkiyama, za a zo da shi sai a tambaye shi, sai mabiya sai su husuma da shi a wajen a gaban Allah, sai su samu nasara a kansa cewa ya ci amanarsu. Sai Allah ya sa a ce a nemi rukuni daga cikin rukunin jahannama, a ce shi zai toshe wannan rukunin, shi ya fi ƙarfin ƙaramar azaba, rukuni za a sanya shi ya toshe. To shugabanni, kuna gani tun a nan duniya ana cewa koyaushe mutane suna Allah ya isa, Allah ya isa. An ce shugaban ƙasa ya ce 'yan Najeriya su yafe masa. To wallahi tun yanzu ka shiga tanadinka, ka daina ka tanadi rashin husuma da 'yan Najeriya, domin ga wannan hadisin. Domin tun yanzu menene, ai ba zancen a yafe maka ba ne, zancen ka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa, ka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Ofis da Allah ya baka, da Allah ya ce ka yi rahama, kai rahama. Suna cewa koyaushe muna faɗa a nan cewa shugabanni in suka ce a yi musu addu'a kan Allah ya ba su nasara, Muka ce to ai tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'ar mu kawai a ɗauraya ce, amma addu'a tuni ta riga ta gabata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda haka kowa fa wannan husuma tana gabansa, da kai da matarka sai an sake. Da kai da matarka, sai an sake shari'a. Da malami da 'yan makaranta, da shugaba da mabiya, da mai kanti da yaron kanti, da ma'aikata da leburorinsa, kowa. Har shi yasa Allah ya yi umumi, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Jama'a, kun ga gaskiyar Alqur'ani? Akwai gaskiya wadda tafi wannan? Sannan za ku yi husuma a gaban Ubangijinku. Wannan hakikatan haka yake, kuma wannan ba shine adalci ba. Dan sau da yawa mutane suna ganin in aka yi ta anan an sha, in ta kai Supreme Court sai dai ana ce Allah ya isa. To ai kaga tunda ana Allah ya isa, an san inda rabbikum tahtasimu, za a yi husuma gaban Ubangiji. To muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki, ka sanya Alƙur'ani ya zamanto hujja a gare mu, kar ka sanya shi ya zamanto hujja a kanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Addu'a ce take za a yi mata aiki. Akwai Abdulsalam, matarsa ta haihu lokacin haihuwa, ya shi sa shi a addu'a saboda asibiti. Allah ya ba ta haihuwa. Ita ce za a yi CS ne? Ina ji ita ce za a yi. Shi wannan Abdulsalam wani ma'aikaci, tsohon ma'aikaci ne.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Akwai wata baiwar Allah da za a yi mata CS, da kuma wani bawan Allah da shi ma matarsa haihuwa ta tsananta a gare su. Muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, ka ba su saukewa lafiya, ka amintar da su, ka ba su sauka lafiya, ka kuma albarkanci abin da za su haifa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, magabatan mu Allah ka gafarta musu, zuriyar mu Allah ka shirye su, garin mu Allah ka ba shi kariya, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta tsari da kariya, shugabannin mu Allah ka shiryar da su. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.